To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV, kamar yadda kuke bibiye da mu a kodayaushe. Alhamdulillahi, in ba ku manta ba, kun gan mu inda muka dira a jihar Kaduna, wanda ƙungiyoyin wato dambe muka yi taro da su akan yadda za a yi a gyara wannan wasan dambe a faɗin Najeriya. To, alhamdulillah rabbil alamin, mun dawo lafiya kuma an kaddamar da abin da ya kamata. Duk dai daga Mamman Bashir Ɗanliti muna tare da shi a wannan lokaci. A Mamman Bashir Ɗanliti, mutane sun gan ku kuma an yi abubuwa. Yanzu dai me za ka ce wa al'umma a wannan fage?
Musbahu duniya ba ki cika, Musbahu duniya sai Allah. To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kawo wannan lokaci har ƙungiyoyin dambe na Najeriya suka gane cewa a zo a haɗa kai don a gudu a tsira tare, kuma a bar wa 'yan baya abin da za a ce an yi mai kyau a ƙasar nan. Jiya mun je Kaduna, mun tattauna, mun yi mitin, kowa ya zo, duk manyan ƙungiyoyin nan kowa ya zo, wanda ma ba su zo ba sun ba da goyon baya su cewa suna goyon bayan da abin da ya faru. Kuma an yi doka, kuma an zauna an tattauna abubuwa wanda za a yi na ci gaban dambe. Na farko, abin da za mu saida wa mutane a ƙasa gabaki ɗaya cewa wannan doka da muka yi ba mun yi ta doka ba ne don son zuciyarmu don son ranmu ba. Kuma mun yi doka ne don ci gaban wasa. Sannan fa doka ita mu kaɗai ba mu sani doka ba. Akwai mutane masana da yawa.
Kana so ka ce akwai gyare-gyare kenan a baya da yawa wanda kake tunanin za ku zo ku yi?
To, dole ne ai akwai gyare-gyare. Na farko, wannan an ɗan ƙaddamar ne, an ɗan ba da tsoro ne. Ka san mutane suke doka, majalisa take doka. Ba za ka zo ka yi doka ba ba tare da waɗanda za ka yi wa doka ba, wanda za ka yi musu hukunci ba. Na farko, wannan mun ɗan yi ne don mutane su gane cewa ba mun yi, mun motsa da cewa mun ɗauki niyya Za mu gyara don mutane a ƙasa da ƙasashen waje da masu ra'ayin damben su ji daɗi.
za ku yi gyara.
Shi ne yasa muka ɗan furta ɗan wasu abubuwa. Amma har yanzu ai constitution ɗin bai tabbatar da cewa an buga shi ba, an tabbatar da cewa constitution ɗin nan ya tabbata ba ne. Ka san da abin da zaka sai ka ɗan yi tsokana kake gane ɗan wasu abubuwa.
Wato kuna dai tafi da gyare-gyare da kuma aiwatar da abubuwan da ya kamata, kuna rarragewa.
Yawwa, ai ba taɓa, ai an daɗe ba a yi, ba taɓa ma yin doka da irin wannan ko aka fito aka haɗu gabaki ɗaya aka ce an fito kwai da kwarkwata za a zo a gyara ba.
Na'am, na'am.
To kaga dole ne za a zo a ɗan yi motsa a ga mutane su ga, a ɗan motsa su a gaya musu cewa ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Ai akwai mutane wanda suke da ilimi a waje waɗanda kuma suna ra'ayin abu kuma layinsu ne. Yanzu ni idan ka zo ka ce mani a maganar cewa masanin doka ne, ka ce mun doka za a yi, ni ba masanin doka ba ne, dan ni ba lauya ba ne kuma ba alƙali ba ne ba. Amma duk abin da ya shafi harkar dambe da matsala da take faruwa a harkar dambe na sani, kuma da ya za a yi a gyara din, a gyara yadda kowanne zai tafi a daidai. Ina daidai iya daidai gwargwado wanda zan iya ba da shawarwari, kuma tabbatar da cewa abin da yake damun damben da ya za a gyara mun sani. Amma idan aka ce an shafi doka, to sai masanan shari'a, sai kuma manya da yawa a duniya wanda masu ilimi za su zo za su ba da shawarwarin su. Shi ne sa muka ce to ai mun daga abin zuwa nan da wata 6 za a zo a cigaba. To ba ma wata 6 ba ne ba, a daga yanzu duk wani wanda yake Najeriya yake ganin zai ba da shawara cewa a harkar constitution ɗin nan da za a yi a gyara, a gyara doka, kuma kowa ya ji daɗi, 'yan kallo su ji daɗi, 'yan dambe su ji daɗi, makaɗa su ji daɗi, da duk wani wanda ya halarci harkar dambe, hatta mai sana'a a wurin, shi ma akwai doka da za a yi wanda za su tabbatar da cewa ya zauna lafiya, an yi abin kamar yadda ake tsari na ƙwallon ƙafa da irin wasu. A yanzu kamar kwata kwabi irin Nijar, akwai abubuwa da yawa wanda ake na tsari ne, ka tabbatar da cewa idan kai wannan abin ka kare doka, idan kai wannan abin kuma ana yi lafiya a kare lafiya. To insha Allah mun tabbatar da wannan ƙofa abu da take da cewa mutane su ba da shawarwarin su.
Wato yanzu kamar yadda kake bayani, a mutanen duniya wanda suke kallon mu, Wanda yake da shawarwarinsa wanda zai iya kawowa, shi ma ya kawo, tunda mai haƙƙin shi ma a bashi damarsa da haƙƙinsa na kallon wannan wasa da yake, ya kawo shawarwarinsa wanda za ku iya duba, za ku iya ɗaukar wani abu a ciki wanda kuma za ku iya amfani da shi.
Eh, ita duniya, ka san ai duniya da kake ganin mutane kowa da iliminsa.
Haka.
Masu ilimi, hatta wannan jirgin sama da kake gani tashi ko waya da ake ɗaukar kyamara ɗin nan, ai masu ilimi ne suka yi ta, ba da ƙiƙa suka yi ta ba. Kuma kai ka ce kai kaɗai ne mai ilimi da zaka iya wani abu, ba zai yiwu ba. Balle aka ce constitution, abin da zaka hango matsalar da zaka kuma balle wannan al'adar mu ce sama da shekara 100 ana yin ta, amma ba a taɓa zama aka ce an yi mata constitution nata ba. To yanzu aka ce za a zo a yi masa constitution ɗin dan a gyara ta. Mutane da suke ƙasashen waje, yanzu akwai kamfanika da yawa waɗanda suke so su ba da dukiyarsu a wurin, amma rashin tsari kaga da yake kawo cewa ba za a samu abin da ake so ba. Wannan yayi nan wurin, yanzu doka za a yi ta, yanzu za ta warware, yanzu za doka za ta warware. To amma idan akwai constitution, za a ga cewa komai an bi da shi daidai da daidai. Wanda ke kallo wani ce, a to ai kai laifi ce, ai wuri kaza kai laifi, ya kamata kai ma a ma hukunci. Kuma in za ka yi ba za ka ji tsoro. Ko ba gane ba? To haka wannan abun ba aka yi yanzu, misali a ce akwai makaɗa, kaga yadda aka ce representative ɗin makaɗa ya zo wurin. Eh.
Zuwa.
To muna nan za mu nemi shi ma. Ka gane ko? Representative ɗin makaɗa, za mu yan kallo, supporters na Najeriya gabaki ɗaya su. Bisa kake ganin kwanaki ake ta ɗan samun ƙalubale cewa yan supporters za su yi doka, za su ce sun yi kaza. Ai ba wai cewa kishin abin ne zubawu, ko ba gane ba? Kishi na abin, sun ga cewa waɗanda suke da hurumi a ciki sun kasa gyarawa. Eh. Amma wannan ni da nake kallo, ba ni abinci nake nema a ciki ba.
Mamman
ba bare su kwata kwata ba abinci nake nema a ciki ba. Ka gane? Amma ga na ce zan zo in yi doka, idan ba na ƙaunar abin, ba na son abin, ai ba zan zo ba. Amma yanzu da yawa in aka yi da aka gyara, za ga kowane in dai an yi gyara, hankali a kwance, ra'ayi zai koma tsakanina da supporters ɗan uwana, wane ya buge wane, mu zo mu yi wasa da dariya, mu yi nishaɗi. Eh, saboda an gyara abin. Mun tabbatar da cewa yanzu da yawa akwai manyan 'yan kallo a Najeriya wanda da sun ji daɗi irin wannan abin da aka zo aka ce an haɗa kai za a tafi. To amma su ma sai sun ba da gudunmuwarsu. Dole sai sun ba da gudunmuwarsu in dai ana so a yi domin Allah. Ko ba gane ba? Shawarwari da za su kawo da abubuwan da za a yi a gyara. Eh.
Su ma kuna neman shawarwarin shigowarsu.
Dole ne ai Wannan dole ne, idan wani bai ba da ba, wani zai bayar.
A wannan lokaci za mu ce kamar mun ga cewa akwai supporters wanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan harkar wasa. Daga baya akwai wasu wanda ba mu sani ba ko bata musu rai ake yi, kuma za a ji an ce suna nema masu janye daga kallon harkar wasan damben da kuma gudunmawar da suke bayarwa. Yaya kuke ganin wannan mahanga? Kuna ganin damben ba zai dan samu na kasu ba, irin janye wasu da irin wannan ƙoƙari da suke a baya suke taimakawa wannan harka?
Eh, to ai ni dai wannan da sanarwa cewa ya janye, mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina, shi ne ya ce ya janye. Kuma in ka ji mutum ya ce ya janye akan abu, ai ya ga wasu abubuwa ne wanda ake yi kurakurai wanda ba daidai ba. Eh. Kaga abin da ya kai shekara nawa, wani ya ba da arzikinsa da yawa kuma yana taimaka cikin wannan harkar wasan, kuma kaga ya ce ya janye, kaga tafiyar da ake yi ce ba ta tafi, tafiyar da ake ba ba da ake ba.
Kana ganin bata gamshe shi ba yadda
Bata gamshe shi ba ne. In ta gamshe shi ba zai ce ya yi resigning ba. Eh, saboda kula kula ne tunda shi kaga na farko duk wanda yake damba a Najeriya gaba ki ɗaya, kowa ke damba a Najeriya, ba za ka ji ya ce ya ga Alhaji Tanko magana ba. Ko ba gane? Bai sai ga Alhaji Tanko magana ba. To amma ka san shi shugaba ne na mutane da yawa wanda kuma suke wani abun suna ra'ayinsa. Eh. Dole zai samu abubuwa ƙalubale daban-daban a ƙasa. Ko ba gane musu ba? Dole zai samu abu da kuma waɗansu suna shiga cikin rigarsa su faɗi maganganun su yadda suka ga dama. Su shiga cikin rigar su faɗi maganganun sa, amma da ya ce ya janye, kai suka ce kaga laifinsa. Ai ba za ka ga laifinsa ba, amma ko gobe yanzu zaka ce za a zo a gyara, na tabbatar da cewa zai iya zuwa ya ce a inda tana an gane an zo za a yi gyara. Ko ba gane ba? Sai ya ce wa tunda yana ra'ayi abun san abin da yake so ne, ba zai so ra'ayin ƙwallon kafa ko wani abun nan ba, wanda wasan da yake so ne shi ne zai kalla ya ji daɗi. To muna fatan da cewa ai nan gaba ba da kaɗan ba, in dai an tafi da yadda ake so, gyaran yayi yadda ake so, ai ana iya zuwa a same shi, a zauna da shi, a yi gaya masa cewa ga abubuwa, shi ma zai ba shawarwarinsa tunda yana ƙaunar abun ne. Ko ba gane ba? Yana ƙaunar abun kuma yana da ba da gudunmuwa akan abun, yana ƙaunar abun ne, ba wai dole ba wai fushi ne na akwai abin da ya faru. In ba abin da ya faru ba zai ce ya janye ba. Kuma Wannan janyewar tashi ai ta jawo cewa mutane sun hankalin su ya dawo jikinsu, ko ba gane ba? Kuma da ya bari nan yayi kalamai masu ma'ana, ba kai saka ce masa wai dan me yasa ya janye ba, saboda yayi kalamai masu ma'ana, ya ce girma ya kama kaza kaza kaza. To kaga dole ne in wanda zai taho a fasace zai ce ai kaza kaza kaza. To amma da ke da hankali da nutsuwa, kaga ya faɗi wasu maganganu, kuma muna masa fatan alkhairi. Ko yanzu aka ce ya bar zuwa kallon dambe, ya ba da gudunmuwa 100%, ba za ka ce a'a bai ba da gudunmuwa ba, ko ba gane ba? Kuma yanzu wannan abin shine ya jawo kaga ƙungiyoyin ma a wasu kila daga ciki sun ga duba sun ga cewa ai ya kamata ne a tsaya a gyara wannan. Muna masa fatan alkhairi, kuma ba wani abu nan ba ta kowace ba, ila ba mamaki shugabanni za su duba su ga cewa a'a, shi ma in ya ga an gyara ya ce to a tunda kun gyara a tafiya nan muna zuwa
Tunda an gyara eh, bari ya dawo shi ma a a bashi haƙuri a dawo a cewa ci gaba da shi.
Yawwa, a tafi da shi a ƙarasa abin.
Gaskiya ne. A to Mamman Bashar, duba dai da cewa muna kan tsari na wannan wato dokoki naku da aka je aka aiwatar da su, don mu ce kuna dai ta shirye-shirye kamar yadda ka faɗa, abubuwa dai ƙofa a buɗe, wanda yake nesa shi ma zai iya ya kawo shawararsa. Bayan wannan, wani shiri kuka yi bayan wannan?
To a shirye-shiryen ai ka san yanzu nan da dai Allah da zuwa cikin azumi ne da zuwa abin da za a ci gaba da shiri. Mu dai abin da muke fata muke ba masu, akwai da yawa 'yan dambe waɗanda su da kansu ba su ma san menene sana'a su ba, ba san cewa a'a sana'a ce suke yi ba. Da farko sun ɗauko cuta, ko ba gane ba, da zalunci a ciki. Kuma bayan wannan zalunci kuma sun ɗauko cewa idan na bar wannan sana'ar ma zai iya komawa ta sana'a wanda ba ta da amfani. To dole dai sai an zo an yi irin wannan gyare-gyaren, abin zai tsaya steady, saboda dambe ya karɓa a Najeriya, a duniya. Ana son dambe a duniya. To amma irin waɗannan abubuwan kurakurai, mu kanmu ƙungiyoyin dambe muna da kurakurai da yawa, saboda idan aka matse ka zaka ce zaka yi wani abin da ba daidai ba, ko ba gane ba? To kuma Allah ya yarda yanzu an riga an zama ɗaya, an zauna an zama ɗaya, kuma an riga an rantse, an yi rantsuwa, kowa ya sa hannu. Akwai mutane masu ilimi wanda in kai bata din da kansa, akwai jiya mutane da yawa wanda suka kira ni, manya-manyan, akwai alƙali ma a ciki, akwai menene, ya ce wannan abin da kuka yi kun yi daidai, kuma kuna son ci gaban wasan a ƙasa. Yanzu ne muka tabbatar da cewa kuna son ci gaban wasan, to amma ku tabbatar da cewa ba wannan abin da kuka yi, kun ce kuna da lauya, to duk abin da kuka zo kuka shigar da ƙara, mu fa za mu goyi bayan cewa duk wanda ya karya, to daga nan za mu ɗauki matakin shari'a da shi, za mu ba ku lauyoyin da za su zo sai sun binne shi. Saboda me yasa? Kun riga kun rantse kun yarda, kuma abu ne wanda 'yan ƙasa suke so. Mutanen 'yan ƙasa suna da haƙƙi abin da suke sa data.